Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa, wanda yake zuwan muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashid Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatarwa, Barista Badiya Abdullahi Ma'az, barka da shigowa cikin shirin.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan a gefenta akwai kakaki na rukunin kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim. Baba Jibo, barka da shigowa.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau za mu fara ne da alhini batun rasuwa da aka yi ta sarkin Dutse, Alhaji Nuhu Muhammad Sanusi CON. Muna addu'a Allah ya masa gafara, Allah ya sa Jannatul Firdaus ita ce makomarsa. Baba Jibo Ibrahim, ya kaje da wannan labarin rasuwa ta sarkin Dutse ya riske ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan rasuwa ta shi mai martaba sarkin Dutse ba ƙaramin gibi ya haifar wa al'ummar wannan ƙasa gabaki ɗaya. Muna ba wa su ainihin iyalansa da jama'ar da suke wato garin Dutse da ma Jigawa gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya haƙurin rashin wannan bawan Allah. Allah Ubangiji ya sa ya yi kyakkyawar tafiya ga iyalansa kuma waɗanda ya bari, kuma muna ba su haƙurin wannan rashi nasa. Allah Ubangiji ya sa ya huta, Allah kuma ya ƙara masa rahama.
Barista Bari Abdullahi Mu'az, kin san mun tattauna da bayan ya rasu. Ba duniyar Najeriya ba, duniyar musulunci ita ce ta samu babban gibi.
Gaskiya. Ƙwarai.
Domin abin da ya saka na fara sanin gudunmawar sani batu ne na zakka da wakafi. Raina na san abin da ya shafi zakka, raina na san abin da ya shafi wakafi.
Eh, ƙwarai da gaske. Sosai.
Domin na san cewa duk talaucin nan da muke faɗa mu muna musulmai, abin da zai maganin sa wannan abin shine zai maganin sa.
Da su za su warware mana. Ƙwarai.
To shi ya ɗaukaci wannan ɓangare da muhimmanci wanda zaka ga an yi shi abin a ƙasa ya tafi ga talaka. Kana ƙaramar sana'a zo a ɗan miki naira miliyan 2, kuma na siya a bibiye ki a cikin fitar da zakka.
Fa ke ɗin ma.
Ke ɗin ma da aka bawa. To wannan abin da ya yi tabbas ya taimakawa duniyar musulunci kuma ya ɗaga darajar ta, kuma muna fatan Allah ya bawa wanda zai ɗora daga inda ya tsaya, kuma ya bawa ikon duka sarakunan nan misalai na cewa ba sai lallai da gwamnati ta wato bature ba, gwamnatin su ma an suka gina ta za ta yi abin da ake so wajen kawo al'umma maslaha.
Ba shakka mutum ne da za a ce sai dai a ce Allah ya sa can tafi nan.
Amin ya Allah.
Mutuwarsa ta bayyana waye shi, dan yana mulkin ma ba a damu da a san waye shi ba, sai dai ɗaiɗaiku waɗanda suka sani. Mutuwarsa giɓi ce ga dukkan Najeriya, ga dukkan duniya, kamar yadda kika faɗa duniyar musulunci gaba ɗaya giɓi ce, tunda ai shi ne limamin masallacin harami ya ɗauka ya ba wa library, ya ce shi kaɗai ya ga zai iya bawa library saboda a nan za ta yi amfani. Kin ga in ba kyakkyawan shugabanci da kwatantawa, ina za a ɗauko abu daga Saudiya a ce ga inda aka san an baya zai yi amfani ya tasiri? Ga kaman Sheikh Jafar, kin ga shi ma ya kwatanta maganganu waɗanda za su amfani masallaci irin wannan library da yadda za a yi amfanar da jama'a.
Jafar.
Kuma muna fatan wannan rashi namu ne na kowa, sai dai ya haƙuri, Allah ya masa gafara, ya ba wa iyalansa haƙurin juriya, Allah ya sa can tafi nan, Allah ya sada shi da rahamarsa, ya sa aljanna firdausu makoma.
Amin. Amin.
Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya Allah. To Ubangiji Allah ya ji kan sarkin Dutse, kuma Ubangiji Allah ya gafarta masa, kuma mu ma wannan teburi muna ta'aziyya ga kafatanin iyalansa, kana kuma ga wato shi kansa wazirin Dutse muna mishi ta'aziyya, muna kuma ta'aziyya ga dukkanin wato ƴan uwa da abokan arziki da kuma al'ummar Najeriya. Yanzu bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. A wancan makon an ji abubuwa wanda zan iya cewa suka ɗaga wa al'umma hankali, musamman tattaunawar da muka yi da wasu yara marayu, kana kuma daga bisani muka kawo jawabi daga wasu yara wanda mahaifiyarsu ta tafi nema ne guduwa tai ta Allah ce ta kasance, Allahu alamu. Aka ji tattaunawar mu tare da su. Wannan abu ya ɗaga wa al'umma hankali kuma sun shigo ciki sun dafa. A nan gaba za ku ji irin tagomashi da kuma abin arzikin da wa'annan yara suka ci karo da shi sanadiyar wato a bayyana al'amuran da suke damun su a cikin wannan shiri na 'Yanci da Rayuwa. Kazalika a cikin shirin muna tafi da bayanai musamman kan abin da ya fi ɗaukar hankalin al'umma a kwanakin nan, kan abin da ya shafi tsaro, shine batun kwatan waya wanda aka ce yanzu ya dawo baya, wato da ana cewa bako ya gudu ashe yana bayan gari, kamar yadda aka fara munna da farin ciki na cewa ta doka ta hana zirga-zirga da daddare a dare ta sahu ya rage wannan ta'annati. Amma a kwana-kwanan nan ƙorafe-ƙorafe sun biyo baya cewa wannan Wato al'amari katokan ya dawo, wato kan abin da ya shafi ya wannan laifi ya dawo. Kazalika akwai wato batun shi ma yin garkuwa da mutane, shi ma wannan ana fama da shi, domin a kwana-kwanan nan ma su kansu wato jami'an 'yan sanda, musamman kakakinsu, ya yi bayanin kan cewa an kama wasu yara matasa 'yan shekaru 22 da wannan laifi. Marasa Badi Abdullahi Ma'az, kin ji yadda al'amuran suka dawo, kuma ana batun wato koke-koke kan sha'anin kuɗaɗe, kuma sai ga batun tsaro ma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka a wannan yanayi da muke ciki, ana cikin yanayi za a iya cewa sunansa tsaka mai wuya. Saboda ko ina rana zafi inuwa ƙuna. Wannan annoba ta ƙwacen waya ba shakka ta dawo. Kuma ƙwacen da kin ga akan yi shi ne da rana ko da dindimin magariba haka ko kuma da sassafe. Amma yanzu ta kai a cikin al'umma akwai wannan abin da ake yi na maganar ƙidaya. Kin san an ɗauki mutane waɗanda ake ba su yanzu horarwa da za su zo su kuma su koya waɗanda za su koya wa masu zuwa su yi wannan ƙidaya. A nan wannan makaranta ta Rumfa College, da ranar Allah yaro ya zo ya fizgen waya da wuƙa. Tana waya yarinyar, ya zo ya fizge da wuƙa, ya yanke ta ya gudu. A cikin mutane. To kin ga wannan To ya za ka yi mai wuƙa yana nan, tunda abu ne ba zata guri da mutane da ranar Allah, me zai sa a ce za a kai tunanin a wannan hada-hada ta al'umma, kuma guri ne da yake da zirga-zirga da hada-hada ko yaushe, tunda babban guri ne da ake al'amura masu yawa a ciki.
Kowa na kallon sa.
Amma a nan aka zo da ranar Allah aka yi wannan ƙwace, to wa zai zo ya kawo kansa inda ga mai makami, kai kuma kana fama da kanka? To haka nan aka ƙwace wayan nan ana ji ana gani. To kin gani abu ya kai inda ya kai, ya kai mutuƙa, ya kai makura. Ba kana cikin a daidaita sahu a fuzge ba, kana motar kama baka tsira ba in baka zuge gilas ba, kana waya sai a fincike, sai a fuzge, banda zarin ruga, banda kuma wanda za a ritsa ka daman da makamin a karɓe. To sai ki ga ita rayuwar talakan Najeriya, ko in ce ta ɗan Najeriya gaba ɗaya, sai ki rasa wace alƙibla ya dosa, me yake ji wa daɗin ko shugabanci ko wani siyasa, demokradiyya ko wata rashin ta, duk kamar kowane abu duk ɗaya ne, makafi sun yi dare. Ba bambanci. Saboda a yanzu dai halin da muke ciki, duk wanda kika samu ke zaki magana da shi, to wayyo Allah ce. Ko me zai gaya miki fa, wayyo Allah za ta fara biyowa. Wannan lamarin namu dai sai dai kawai mu ce astaghfirullahi azim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma al'amarin kwacen wayan nan ya zama tashin hankali. Gashi an zo da abu, mu muna ganin mun samu sauƙi. Abu ne da zai takaita mana abubuwa da yawa, ya kawo mana nesa kusa. Mutum yana wata ƙasar sai ka gaisa da shi, yana wani garin sai ku gaisa, kuna guri ɗaya ba ku haɗu ba dai za ku lalubi lafiyar juna. Amma yanzu ta zame maka annoba, wataƙila ta zame maka sanadin nakasa, ta zame maka sanadin tafiya gadon asibiti kai jinya, ta zame maka sanadin ajalin rayuwar taka ma gaba ɗaya. Saboda wannan matsaloli na yau da kullum da tsananin kuncin rayuwa da wannan annoba, annoba gobara daga kogi, maganin ki Allah, matsalar shaye-shaye. Waɗannan su suka cure suka zama ga mutum nan na gani a waya yana shi in ba a karɓi kuɗinsa an canja masa ba zai nemi yan kidnapping. Yana faɗa ga kuɗinsa 300,000, ya ce ya je banki, ya je banki ba a canja ba. In har aka ce masa sun zama asara, to ba shakka ba shi da makoma, sai dai ya tafi ya nemi abokanansa kuma ya faɗa wata harkar. To kin ga ai tsanani ya kai tsanani.
Babaji Ibrahim, me za ka ce kan wannan al'amari? Ka ji yanda barista ta shimfiɗu cewa al'amuran nan fa suna faruwa, kuma na tabbata kafin shigowar barista mun tattauna da wata baiwa Allah wadda ita ma ta zo da matsalar cewa ga abin da ya faru da ɗanta, wani ma ya zo da wannan matsala kan yadda ake hawar-hawaren gidan mutane ma har ta kai ga an yi wa wasu matan fyaɗe kuma an ɗauke musu waya da a dalilin wannan waya wadda ta zame mana katankatana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan matsala ce ba ƙaramar matsala ba. Duka wato maudu'an da kika ɗauko da shi matsalar ƙwacen waya da wannan na wato garkuwa da mutane, dukkaninsu waɗansu tagwayen bala'o'i ne Waɗanda suka bujiro mana ko suka shigo mana wannan ɓangare namu, wanda da sai dai mu ji su a labarai ko kuma mu karanta su a ababen karantawa. Amma yanzu gashi sun zo mana ba ma ƙofar gida ba, cikin gida. Idan ka duba waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa, dukkaninsu abin za ka ga matasa ne. Yara ne waɗanda kusan ba su wuce shekara 25 ba, i ƙasa. A iya waɗannan shekarun ake samun waɗannan abubuwa ko kuma waɗannan mutane suna aikata irin waɗannan laifuffuka. Kuma in kika duba wannan shekarun shine the most dangerous period na ainihin wato matasa. Idan matashi ya kai wannan shekarun daga 18 zuwa 25, to a iya nan ne fa lalacewar take faruwa, shiryuwar take faruwa. Idan matashi ya yi nasara, ya yi gamo da katar, ya samu abokai ko kuma al'umma, tsabtatacciyar al'umma ko abokai na gari, ya taso a cikinsu yana wannan shekarun, to shine za mu ce wanda zai ci nasara a ainihin rayuwarsa, zai taso ya amfani kansa da kansa, al'umma ma ta amfani da shi, shi ma ya amfani da al'umma. Kul kuwa ya yi rashin gamo da katar, ya faɗa hannun lalatattu, wanda galiban yanzu abin da yake faruwa kenan. To sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mutane, wannan yanzu lokacin da ake cewa idan jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa, to wannan lokacin fa yanzu ya wuce. Domin idan ya wuce kan naka, wato ya zo kan naka baka ɗauki matakin karewa da yadda za a yi a gyara ba, to zai yaƙi zai ci ka a gaba. Domin in dai kana da 'ya'ya kana aihuwa kuma a cikin unguwa kake, to idan har akwai lalatattu baka taimaka an gyara waɗancan lalatattu ba, to ƙira fa wannan lalatattun za su zo su shafe ka ta wani ɓangare in wani way or the other, kai ma zai zo ya shafe ka saboda 'ya'yanka za su fito za su yi ma'amala da su, kuma sai dai abin da kuma ba a so. To shi yasa idan duk ana faɗan waɗannan abubuwa, yaya za a yi a kawar, kamar abin da kika faɗa, ainihin makasudin wannan shiri don a rage faruwar irin waɗannan abubuwa. To sai mu duba mu gani, kururutawa ko kambamawa ko yayatawa ko ɗaurewa ko ladabtarwa za su sa yaran ko kuma matasan su daina aikatawa? To wannan ita ce tambayar da za ka ajiye wa kanka da kanka, kuma na yi imani masu sauraro da yawa za su gindaya wannan tambaya. Al'umma da gwamnati dole ne su shigo. Idan na ce al'umma, ina nufin tun daga abin da ya fara da mazauna su mutanen da suke cikin al'umma da shugabannin da suke cikin al'umma, wato tun daga kan masu unguwanni, dagatai, hakimai da sarakuna na ainihin waɗanda suke cikin al'umma, sai sun ba da gudunmawa. Sannan su talakawa waɗanda kusan galiban zaka samu 'ya'yanmu ne suke aikata waɗannan abubuwa, sai sun ba da gudunmawa. Ba wai ga ɗanka, sai mun koma wannan system ɗin da ake yi a da, cewar uban wani zai iya yi wa ɗan wani faɗa. Da mu ma da ake ganin cewa muna ganin cewa ƙanana ne, tasowar mu mun zo mun ɗan riski irin wannan yanayin, wanda akwai lokacin da mahaifin wani abokinmu a unguwar mu yake, amma wallahi idan muna wasa, idan ya shigo layin, to kowa sai ya yi attention, kowa sai ya shiga taitayinsa. Ko da kuma ba mahaifinmu ba ne, amma muna mar biyayya, kuma idan yayi mana tsawa za mu ji wannan tsawar kuma za mu daina abin da muke aikatawa. Haka zalika idan iyayenmu suka dawo kuma za su je su yi masa godiya daga irin wannan abin da ya aikata, wanda yanzu saɓanin haka, idan mahaifin wani ya daki ɗanka, sai ma ka ga ƙarshen ta a ƙare. Mun ga ƙararraki da dama a kotuna zuwa gurin 'yan sanda, wanda zaki ga wani ya kai ƙarar makwabcinsa saboda ya dakan masa ɗa, akan kuma kila ya masa faɗa ne akan wani abu da yake aikatawa wanda yake ba daidai ba. To dole sai an dawo doron wannan tsarin. Sannan ita kuma gwamnati ita ce nauyi ya ɗori a kanta. Dama ɗaya daga cikin makasudin da gwamnati ake yin gwamnati shine a taimaki al'umma, dan al'umma su ne gwamnati. To kin ga kenan ashe ya kamata gwamnati ta wata ɓangare ya kamata ta shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Na farko tukunna ta gano menene yake sa matasan suke aikata irin waɗannan abubuwa. Idan aka yi conducting wannan research ɗin, na yi imanin daga cikin kashi 100 za a samu kashi 70 na ainihin wato hanyar abin da ake cewa solution, wato yanya za a magance shi. Amma idan ka ce kamawa, kamawa za ka yi, ka gabatar gun 'yan sanda, a kai kotu. To ita kuma kotu, a ragamar da aka ratayo mutum daga gurin 'yan sanda na laifi,
Ita kotu shi za ta fara dubawa, kuma mutum ba za a kashe shi ba fa, zai fito.
Bari in ƙara da gare ke barista, yawanci abubuwan da aka shimfiɗo haka suke, kuma an tabbatar cewa akwai batun nan na shaye-shaye.
Na'am.
Mun ta lura yanzu kamar ɓangaren shaye-shaye ma iya cewa kamar an sa ƙwarya a gurbinta, domin shugaban gurin mai girma Buba Marwa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen wato kama wayannan miyagun ƙwayoyi, kuma ana ƙoƙari a gano iyayen gidan wayannan wanda suka hassasa abu al'amuran.
Na'am.
Duk da tare ba taɓa ganin an gurfanar da su a gaban kotu, an yi holin su, an kuma kai ga hukunta su, an kuma yanke hukunci.
Yawwa.
Amma banda wannan matsala ta shaye-shaye wadda mun sha faɗar ta a wannan teburi, akwai matsaloli na rashin aikin yi ga matasa, akwai matsala ta tsadar rayuwa da talauci da wahala. A wannan teburin akwai wadda ta zo makon da ya gabata, bata shigo cikin shirin nan ba, amma ta zo da matsaloli cewa kishiyarta ta tafi zaman aikin haji, ita ma irin wannan bashin ne da muke kishiyar. Yau da gobe ana buɗe ƙofa, dole ta haƙura, ta ce to bari ta tafi, kai mata biza ta tafi aikin haji, ta tafi zaman Maka, ta ringa aiko da kuɗi tana biyan bashi. Kan ta gama aiko da kuɗi tana biyan bashi, ɗaya daga cikin ƴaƴanta ɗaya ya zama ɗan daudu, ɗaya ta kama ɗaki a sabon gari, ɗaya kuma ya zama ɗan shaye-shaye tubura.
Shi kenan.
Gida lalace.
An yi biyu babu, sha ukun lala. To, hakika wannan matsala da ake magana, jigo mafi muhimmanci wadda ta fi lalata mana tarbiyyar matasanmu, babu shakka ita ce maganar shaye-shaye. Kuma za a fito jami'an duk da ya kamata su faɗa sun kama ƙwaya, sun kama kayan nan da ake ta'ammali da su, amma ba za ka ji an ce ga wanda ya kawo ba, ba za ka ga an ce gashi an kai shi kotu ba. To kin ga ba za a je a zaƙulo iyayen gidan nasu ba. A teburin nan mun yi magana, nan wajen ƙasar Zaria za ka ga masara an shuka, amma daga ciki gona ci gonaki ne za ki ga iya ƙare kukanka, kuma duk waɗannan abin nan ne weed ce za ki gani, amma sai a kama masu yin noman. Su ba su san mamaye masu gonakin ba, ba su sanya aka yi ba, su dai an ce ku zo ku yi noma. A zahirance an nuna masara noma, amma abin da yake ciki kuma ya fice masara. To su da suke jigon kawowa, ai da waɗanda suka saka su da iyayen gidansu ba a zaƙulo su a fito da su a ce yau wane kaza da aka kama da kaya kaza, an san zahiri kayan nan ya fi ƙarfin mallakarsa, ba shi da arzikin da zai iya kawo waɗannan kayan, shi kawai front ne, shield ne. Ba za a zaƙulo ainihin iyayen gidan nasu waɗanda suke sa su zahirarrun baron su, babu su, ba a ganin su. Sannan yaran yanzu ba su da rayuwar in baka da gashin wanci to kar kai kitson wance ba. Su sai sun yi rayuwa mai sauƙi kuma ta gata, kuma ba su iya nema ba, ba za su tashi haikan irin su sa zuciyarsu su nema ba. In wajen nema ne mata sun fi wannan abu. To su suna son su yi rayuwar gata, sannan ba su da uwa da uba sai waya, sai kuma aboki ko na gari ko na tsiya. Su suke ganin su sun yi girman da za su saita kansu. Wannan shekaru 18 zuwa 25 hakika shekaru ne masu mahimmanci, masu tsauri, masu hatsari a gurin mai tarbiyya da gurin matashi. Amma kuma yaran sai su ga su sun isa su saita kansu, sai sun kwaɓa wa kansu tuwon tulun da ba za su iya kwashewa ba, sannan ran kowa ya ɓaci. To duk me ya janyo? Taɓarɓarewar tattalin arziki tana ɗaya daga cikin abin da ya taka rawa ta a zo a gani a cikin irin waɗannan rayuwa. Sai tsari da muka bari na addinin musulunci. To kin ga yanzu kowa babu mai kuɗi, babu talaka, ɗauki yanayin da muke ciki yanzu. Kuɗi ne fa na kashewa, kana da ɗan na rufin asiri, ka zama da mai kuɗin da mara kuɗin duk sun zama ma'aikata. Ma'aikata na tafiya neman kuɗi. A zahirance a hannu dai kowa ya samu aiki, ai yanzu ba mara aikin yi. Saboda za ka tafi ka wuni a banki kai layi, babu kuɗi. Za ka dawo kai nan ka bar sana'arka, baka samu ma abin da za ka je ka nemo a ma transfer ba. Amma kuma ka tafi ka wuni kana sa ran za ka karɓi kuɗinka da ka ajiye a banki, babu. Mai karɓar albashi ƙarshen wata ce, ƙarshen wata ne, babu kuɗi, layi. Ko yanzu irin cincirin da na gani a ATM babu adadi. ATM ɗin nan fa an yi kiyasi gaba ɗayansu ba su kai 20,000 ba. Kuma in ka ɗauke su ma sun kai 20,000, guda nawa ne yake aiki yake ba da kuɗi? Aka ƙirƙiro sabon tsari, idan ba bankin ka ba ne sai dai ya baka 5,000. Ba zai baka sama da 5,000 ba. Kuma sai ka iya zuwa bankin naka babu kuɗin. Kuma ka iya wuni tun safe har yamma baka samu ba.
Yanzu shi wannan da na ji yana magana, wakilin wannan Honorable Gudaji, ya ce duk shiyarsu da Roni da 'yan kwashi basu da banki. Duk abin da zai haɗa su da banki to yana Kazaure. To na garin Kazauren ma ba a sallame su ba, balle kuma makwabtan local government da za su zo gurin su su. Mu kawai an iya raba makaho da gora. Me raba makaho da gora? Yanzu an ce mana duk ku nemi abincin dare. Kar ku nemi cefane, kar ku ci abinci, kar ku komai. An shirya muku dinner. Za ku zo ku ci abinci da daddare mai rai da motsi. Kuna zuwa ƙanshi ya buɗe ku, amma an tashi sai aka ɗau abincin aka kai shi kan bola juji, aka ce nan ne dining table. Ai an maka raba makaho da gora. In ma zuwa za ka yi kai cefanen ka ci wani abincin babu. Dukkan wannan polisin an raba mu da 'yan kuɗaɗenmu na hannu. Tsofaffin duk an tatse su an mayar banki, ana roguguwar za a canja mana da sababbi.
An ƙone su ma.
Sababbin babu. To wannan ƙarin da aka yi sai ya zama kamar ka ɗauki ciwo ne ka ƙara mai gishiri. Ƙari aka yi, an tatse na hannu, wasu ba su fito ba, banki babu kuɗi, banki bai karɓa ba bai bayar ba. Ma'aikatan banki sai su je su wuni su tashi, ba su karɓa ba ba su bayar ba, an kassara kasuwanci. Ita fa dokan nan ta CBN, CBN Act 2007, ta ce haƙƙin banki ne ya zama akwai economic management. Kasuwanni sun tsaya, yanzu komai arha yake yi. Gero ina zaune aka ce min in dai zan ba da cash to gashi ₦10,000 buhu ɗaya.
Haka yake.
₦10,000 ba
Buhu ɗaya. Eh, in dai za ki ba da cash babu zancen transfer, to ki zo ki ɗau buhu kwano 40 ki ba da ₦10,000.
Kuɗi hannu. Haka ne.
Saboda baki da ita, mai kaya kuɗi yake so. Na ga mutum da buhun gero wake an ce za a siya transfer, ya ce a'a, a bashi ya ga dukiyarsa.
Eh, ta ganin waken?
Ya ta ganin waken saboda ya san gaibu ce, bai siyar ba da ya siyar da bai siyar ba duk ɗaya ne. Mutanen da suke ta'ammali da manyan kuɗi, suke hidindimu da kuɗi na harkar yau da kullum, sun zo suna neman su babu. Mutum zai biya salary na ma'aikatansa babu salarin nan saboda ba kuɗin da zai biya a hannu. Ɗan mai aikin ki ta gida in baki bata kuɗi a hannu ba, ina ta san wani zancen banki?
Ba zai yiwu ba ma.
Sannan shi wannan fatsari na CBN akwai section 20 sub 3, sai da ya faɗa ya ce idan an zo da tsari irin wannan an yi canjin kuɗi, to shi fa kuɗi ba za a ce masa wai don an masa iyaka ta wuce ba za ka ɗauke shi ka kai banki su karɓa ba, kayan su ne dole su karɓa kuma su canja su baka wannan sabon. It's no more illegal tender, kawai ya yi expiring a gari, ba za ki ɗauke shi ki ce kin ɗauki kuɗi za ki siyayya ba. Amma inda suka halitto shi banki to za ka mai musu su karɓa abin su su baka wani kuɗin. To alhamdulillah shi CBN gwamna ya zo ya yadda zai amfani da wannan sashin. Amma da aka ce reasonable time, sun ce kwana 120 ko a lokacin da aka fara. 15 ga Disamba aka ce za a fara launching sabon kuɗi. Reasonable time is an overriding horse. Abin da yake reasonable ni a gurina ba shine reasonable a gurinki ba, ba shine reasonable a gurinsa ba. Amma idan har an amince cewa kwana 120 ya isa ya canja wannan kuɗin, to ba za ka kai kuɗi banki tsoho in ka je karɓa a baka tsoho ba. Ba su yi niyyar cewar wannan ajalin ya zama gaskiya ba, ya zama a zahirance haka suke nufi. Saboda duk sanda ka kai kuɗin ka banki, to ko aka saka maka kuɗi, to in ka tashi karɓa tsoho za a
Wai amma barista, in tambaye ki mana, kamar wannan kuncin rayuwar da mutane suka shiga.
Na'am.
Domin kawai kafin mu shigo shirin na ko da ita ma ta zo da korafinta, ta ce jiya da daddare ita da yaranta ruwan zafi suka sha.
Haka ne.
Ta zo da matsala, amma kin ga matsala aka ce za a bibiye ta daga baya.
Na'am.
Bayan da za ta shigo shirin nan take gaya mana cewa wallahi ruwan zafi suka sha, kuma mijinta ya tura mata kuɗi ta account, ga kuɗin tana gani. Transfer ma ba ta yi.
To ai shi
In ka tura kuɗin ka tura, ta je mai kantin za ta sai kaya a gurinsa, ta tura transfer bai yiwu ba. Yanda za ta karɓi kayan, ga transfer ta ki shiga, kuma ga kuɗin account ɗinta, shi ma mai tace hasan suna mai kanti ba kai ya ce kai tace ka ga da kuɗin.
Mutane da yawa suna kwana da yunwa. Mutane da yawa ba su da hali, an daina zuwa makaranta. 'Yan makaranta saboda ba za ka kai ɗanka da yunwa ba. Mutane da yawa yaransu sun daina zuwa makaranta saboda ba su da yadda za su yi su ba su kuɗin break.
Sai wanda ma suke fita su buɗe kanti su yi ciniki yanzu ba fasa yi.
Kasuwanni
A bakin titin gidan zu muka zagaya, yanzu nake gaya muku ₦1,000 aka samu a wani kanti an yi. ₦1,000 cash, inda kina neman cash na yadda akwai transfer, akwai wanda ma ce a masa transfer ta ₦120,000, akwai wanda ke masa transfer ta ₦20,000, amma duka ba a samu, ni dai ban samu wanda ya ce min an masa, an bashi, an yi ciniki an bashi ₦5,000 ba.
To ni ma na yi cinikin nan fa an yi transfer, ni an yashe ni. An kwashe min kuɗin kuma ba su tafi inda ake so su je ba.
To ya aka yi?
Kuma gidajen mai muke zuwa mu samu ɗan kuɗi.
Sai kika shiga yan lakadan kenan?
Sai da ‘yan lakadan kuwa.
To Allah ya sa ma ya san ki, mai kantin ki ya san ki ya lamunce miki kenan.
Sai da aka yi kwana biyu ya lamince mini a ina, ai sai dai in sake bashi wasu kuɗin.
Ta ya aka yi to?
Wata transfer ya sake yi ta yi, waccan ta tafi amala. Sai bayan kati na saka ne POS.
Ban gane ba, kati kika saka kika yi POS? Kika yi sandin mai.
Na sai abin da yake muhimmi abin amfanin gida ne, dama yanzu ba luxury siyayya.
To yanzu kuɗin ki kuma wanda kika tura masa ya shiga sai sanda ya sauka sai ya biya ki?
To yanzu yau bayan awa 48 shine aka aiko min aka ce in je in nemi banki na. Ni yanzu ina zan doshi banki neman kuɗi? Shiga banki kamar za ka tafi Maka, kamar za ka shiga harami. Ina dalili? To me ya kai ni kuma ba mai kula ni saboda su mata kansu suke. Akwai mutumin da idan ta ci turmin danya banki ma suna zuwa gurin su aran kuɗi su salari. Za a bibbiya mutane salari. To ta kai ta kawo sun waye gari ba su da naira 500,000 suke nema ba su samu ba. Ta cash babu ita. Amma fa biloniyoyi ga sunan du a banki a rubuce. Amma a zahirance kuɗin fa'ida wanda za su yi amfani su kar wutar yanzu yau da kullum babu su.
To yanzu al'umma ba su iya ɗaukan wani mataki na shari'a ba ko kuma ba su da wani haƙƙi akan wannan.
Ba shakka akwai wata ƙungiya, ke san akwai mutane da yawa, akwai shi Abdulsalam Ƙani. Ba shakka mun yi magana da shi, ya kuma bani dama in nazarci wannan sashi. Mu ga ta ina aka karya ka'idarsa, ta ina ne ba a bi shi ba ake so a ƙaƙaba wa mutane matsalolin nan. To in Allah ya da su kam sun ƙudura aniyar tafiya, su je su ruga kotu su nemi wannan haƙƙi. Kuma za ki ga gashi ba ana nuna mana sababbin kuɗin nan ana ta falli da su a wurin mai kari, ana sufure da su.
Dan ko. Ni na gani a biki ana liƙa bandir bandir na yin 200 200.
Gashi nan. To ‘yan 500 500 ne waɗannan.
Ido na haka ya gani.
Ana ta liƙa su ana watsi da su rafa-rafa, amma section 21 na CBN Act 2007 ya faɗi hukuncin da za a yi. Ya ce ko a ɗaure ka not less than 6 months in ka wulaƙanta kuɗin Najeriya ko kai hada-hada da su irin wannan, ko kuma a haɗa maka duk biyun ko a ci tararka kuma ₦50,000. Amma za ki ga sun ci bilis, su ba su san fa ane ba. Mace ɗaya ce na ji an ce tana tallan sabon kuɗi an kama ta. An kama ta. Tana tallan su saboda tana sai da su. Kuma kuɗaɗen nan fa masu shi kawai suna da shi.
Kuma barista za ki iya cewa akwai abin da zan so alal misali ku ƙara wayewa da al'umma kai, akwai batun da ake yanzu na siyan kuɗi da kuɗi. Za ki ga kamar masu kantina wanda suke ciniki da kuma kamar masu ma babari na adaidaita sahu da suke da hada ta kasuwanci wanda dole kuɗi za a ba su, sai su ce ka ba da naira dubu, kamar ka ba da 500 akan ₦5,000, kamar ka ba da 5,500 sai a baka ₦5,000. To ni kuma ina ganin kamar wannan ya halaccin sa yake addinin musulunci, za mu so mu ji domin a ƙara wayar da kan al'umma.
Lillahi wa rasulihi ba shi da halacci. Halaccinsa shine riba. Cinikin kuɗi da kuɗi haramun ne, babu kyau. Same kuɗin country ɗaya, kuɗin Najeriya, in naira kika bayar aka baki sefa aka ke wasu ɓangaren fa na Sokoto yanzu da sefa suke ciniki.
Haka aka ce.
To mu da za a karɓi sefa ba sai mu dinga buƙatun yau da kullun da ita ba? To ci gaba kenan aka yi ko ci baya yanzu a wannan tsukin da aka yi irin rusa economy da aka yi an ce economic stability suke da haƙƙi a ciki. To ina stability economy yake? Babu shakka haramun ne. Dan kana da kuɗi ko ka fito da su ka nemi lada ka sauƙaƙa wa al'umma ko kuma ka bar abinka ka kashe. Amma in dai kuɗi ne da kuɗi malamai sun riga sun faɗa kuma gashi nan ba a bayyana a zahirance kuma gashi nan ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Kuma irin hukuncin da aka yi wa riba, to ni dai ban ga wani laifi da aka yi wa wannan hukunci irin nata ba.
Kuma
Yanzu ba ana masu POS ba, sai ka je a lokacin kan tsanani ya tsanani ka karɓi kuɗin za a baka 300,000. Gashi an baka amma za ka je ka siya 330,000 da 100,000 10,000 a lokacin ma tsanani bai tsanani ba sai dai ka ci riba ka sai da su. Ko kuma tsohon kuɗi sanda ake neman su in za ka karɓa shi ma sai ka sarayar da wani abin sai a baka ka zo ma ka kashe tun da an ce an yi extending time ɗin. To yanzu babu ɗaya babu biyu ba tsohon Ba sabon baka san yadda za ka yi ka samu ba, sai kullum buga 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 nan, faɗa can, nemi nan. Duk wanda za ki magana da shi zai ce yau ba a ci abinci ba. Yara ba su je makaranta ba, ba mu da ko kwandala, ba mu da yanda za mu. Sai gidajen mai fa muke tafiya, ni ma na shiga gidan mai ai, su ban kuɗi in musu transfer, suka ce a'a. Ana ganin mutuncin hajiya, amma wallahi tallahi suka ce in transfer ce ai ba labari, ba za ta zo ba. In POS ɗin ne kuma zai ce miki service time out. Babu, sai kin ɗauko tiryan tiryan hanyar cinikin, har kin saka abin nan pin number ɗinki, sai kuma ya ce miki service time out, sai ya dawo da ke farko.
To su bankuna, alal misali banda CBN, su bankuna da ake hada-hada kasuwanci da su, Baba Jibo, kana ganin su bai kamata a ce sun yi wani yunkuri ba?
Ciniki bai yiwu ba.
To abin da yake faruwa, su ma sauran bankuna fa sun zama kamar 'yan amshin shata ne. Saboda wancan ai an ce Apex shine kololuwar banki a Najeriya, kuma shine yake raba wa sauran bankuna kuɗi da dukkanin waɗansu abubuwa da ya shafe su. Saboda haka su ma 'yan jira ne, baki da labarin labarurrukan da suke bujurowa a satin da ya gabata. Ai an samu waɗansu manya-manyan masu riƙe da mukami a irin waɗannan bankuna da matsala da laifi na wato kawar da akalar shi wannan sababbin kuɗaɗe da aka yi, kuma aka ɗauki mataki mai tsauri ko kuma mai tsanani a kansu.
To a wannan gaban nake cewa ina fatan ita hukuma ta ji koke-koken da al'umma suke yi, kuma Ubangiji Allah ya sassauto da wato al'amura, a dawo in za a fara abu kar a yi ɗage lokacin yin abu bai ba a yi, a kalla al'amuran da halin da mutane suke ciki, a dawo da wato al'amuran tattalin arziki su ci gaba tafiya yadda ya kamata. Domin yin hakan zai durƙusar da kasuwanci ƙanana da dama, kuma yanzu ma haka wasu da dama sun riga sun durƙushe. Domin wani sai ya fita ya samu ribar rana sannan zai ci abinci. To ka fita yau baka samu, ka fita ko baka samu ba, kin ga an fara cin uwar kuɗi kenan.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to Allah ya mana magani. Amma a wannan gaba kuma nace bari mu waiwaya mu je ga tattaunawa da muka yi a wancan makon. Mun tattauna da wayannan yaran marayu guda biyu, wadda musamman ɗaya aka biya mata kuɗin makaranta, wadda muka ci karo da babarta kenan a kotu.
Ƙwarai.
Yawwa. To ita wannan mahaifiya tasu akwai wani bawan Allah wanda muke masa kirari mai gaskiya kuma limami.
Haka ne.
Ya kira waya ya ce to shi ya ji yaran da babarsu ta gudu, ya kuma ji wa'annan yara da su kuma wato marayu.
Marayu.
Ya ce to shi sha'awarsa wannan uwar tasu a empowering ɗinta. A ba ta kuɗin da za ta riƙe wa'annan yaran domin su marayu ne ba su da yanda za su yi.
Gaskiya.
Saboda haka ya turo da kuɗi ya ce a bata kan cewa za ta yi jari da su. To insha Allah a mako mai zuwa za ta shigo ta zo ta yi godiya, za a ji ta a cikin wannan shirin, amma domin abin da ya saka kuɗi ba su ciri ba, ba za su yi transfer ba, amma mun yi magana da ita.
Allah ya saka da alheri. Godiya. Ina ku. Kuma bata da account.
To mun yi magana cikin za a je a buɗe account ko da ɗan oya-oya ne, kisa akwai su account wanda kawai ko baka da BVN za a buɗe.
Haka ne.
To irin wa'annan account ɗin za su je su buɗe, sai kuma a samu in tura masa daga kuɗin za ta zo, nace kar ta zo wannan makon, ta bari ta zo wani satin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kuma gaskiya ma ba ta ɗan jin daɗi, kuma saboda ni akwai wanda yake a Saudiya.
Na'am, haka ne.
Kai tsaye shi ma yana jin shirin nan, ya aiko musu da buhun shinkafa da kuma kuɗin maganin ita wannan yarinyar, amma ba a ba su kuɗin maganin ba. Domin kuɗin maganin ya ba da na wata 3, ya kuma ce duk watan duniya ta kawo kati nan Freedom Radio, sai a je asibitin malam a siyo mata maganin sai a bata.
A siyo mata, sai a bata.
Wannan dama kuma aiki ne da ya rataya a wuyan shi injiniya Ibrahim Baffa Ja'in ko Fatima Gambo Abubakar, su ne wanda su je su siyo magani domin suna zirga-zirga, musamman ita Fatima tana yin shirin ta na tattalin iyali a asibitin Malam Aminu Kano, za su je su rinka siyo mata a nan pharmacy din, tunda dama a nan take ganin likita. To ya kuma likitocin da wanke ma suke ganin ta, tunda sun gane cewa babu ba hali, ba hali.
Allah sarki, bata da hali.
To shi kuma sannan sai in ya so idan mako mai zuwa Allah ya kai mu, in ta zo ita mahaifiyarsu, in Allah ya kata za ta karɓi wannan kuɗi, ba ta faɗi sana'ar da za ta yi a bata, ta je ta juya kuɗaɗenta, Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki, da kuma bai kuma ba ta ikon riƙe wa'annan yara 'yan mata guda uku. Sai kamar yadda ya faɗa ya ce gashi nan daga gurin su ne, bai ce wani ya ce ba daga guri na ba, kai tsaye daga gurin mu. Muna fatan su kuma Ubangiji wannan alkhairi da suka yi da shi ne gaskiya limami da shi wannan wanda yake ƙasar Saudiya, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi abin da suka yi, Allah ya sa su ɗauka a gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Amma ba su kaɗai ba ne. Na yi gaggawa mayin godiya, ya kamata duk mu haɗa su. Akwai shi Sheikh Malam Balami Yafe Foundation wanda ‘ya'yansa suka hassasa ta, to su ma suka turo musu da ₦20,000, suka ce a raba tsakanin wa'annan su yaran masu wanda uwarsu ta gudu a ba su 10,000, su ma'aikatan a ba su ₦10,000.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, akwai wasu bayan Allah mata wanda suka tura musu da kuɗi ta account, su wa'annan yaran suka turawa.
Na'am.
Akwai ɗan uwan wato Musbahu Lawan, dan ya kamata ya tunda ya ce mun ta hannunsa ya samu namba ta, shi ma ya turo da kuɗi ₦5,000.
Allah sarki, Allah ya saka da alheri.
Akwai wanda ya turo da kuɗi ta hannun shi Nasir Salisu Zango na nan gidan Radio Freedom, to shi ma ya turo da kuɗi, shi ma sai a taimaka wa nan yaran kai tsaye.
Allah sarki.
Amma babban tagomashin da yaran nan suka samu, akwai wani bawan Allah wanda za mu cewa kamar yana da sanayya ko aboki ne ga shi station manager na nan gidan Radio Freedom Murya Jama'a, kai tsaye ya turo da waya ya ce a haɗa ni da shi, aka haɗa ni da shi, ya kuma ce shi gaskiya so yake ga yaran nan.
Na'am.
To tun da ya riga ya san shi shugaban tashar Freedom Radio Kano, kai tsaye ya amince, shi station manager ya ba da mota da direban Yakubu Aljan, muka tafi ita wannan yarinyar da ya kamata mu bashi kirar domin shi ma ya yi taka rawa.
Na'am. A'a. To. Aljan. Ai inkiyar tasa ce na jimi ta da ta musamman.
Kwarai ku haka inkiyar take. Muka je da ita wannan yarinyar da ta zo nan da kuma ƙanin su ƙarami, muka je da su gurin shi. A take a nan ya ba su atamfofi guda 9 haka ya ba su, ya ce su ɗinka. Sannan kuma ya ɗauko kuɗin da ake bin mahaifiyarsu a kotu da wanda ake binta a taji ofisin 'yan sanda, ya ce su ne haƙƙin waɗanda zai biya mata kai tsaye.
Na'am. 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 Na'am.
Amma abin da ya saka ya ce ya biya wannan bashi, ya ce ya biya ne cewa Allah, cewa Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ta da cikin yaranta ta zauna.
Da dawo cikin iyalin. Allah ya sa abin ya je kunnenta.
Ya ce in dai ta ji mu, ta da ta zauna da iyalanta. Wannan asiri abin da ya saka za ta gudu, kotu ba za ta kama ta wajen an biya bashi. Kazalika 'yan sanda ba su kama ta ba.
An riga an sallama da su.
An sallami 'yan sanda, an sallami kotu. Ya kuma ce insha Allah idan ta dawo, ya alƙawari in ba mahaifiyarsa ta dawo, in mahaifiyarsa ta dawo zai nemi jari ya ba su.
Na'am.
Ta ci gaba da yin abincin da take na wake da shinkafa, don tana neman kuɗi, tana yin waina, tana yin su kansu yaran nan kotu suka je neman su, don kin san kan wani zai ce mana babu ta gudu.
Gaskiya.
Kin san mutane.
Kwarai kuwa.
Barista.
Za ku mu gansu gida da waje, da gida da ofis da nan kam sai abin da hali ya.
To, ya aka yi?
Eh, hakan za su yi. Gaskiya ne da yadda kika faɗa. Yadda kika faɗa.
Su yaran nan a kotu suka tafi neman mahaifiyarsu da wannan me yake da suna, da gidan gyaran hali da tarbiyya.
A kotu, ƙwarai kuwa.
Suka tafi neman ta.
Nemanta.
Kuma ga takardar kotu nan, ga takardar ɗan sanda nan. Suka je neman ta, ba su ganta ba, wata 5 suna nema, aka ce su zo nan su ci giyarta.
Gaskiya.
Abin da ya ja suka faɗa a shirin nan kenan. Kuma mun tabbatar cewa suna da takardar su ta kotu kuma da makociyarsu.
Ƙwarai.
Suka ta kawo su.
Duk makota sun zo sun shaida. Saboda kuma shi injiniya Ibrahim Baffa Ja'in ya je har unguwar da suke. Ya tabbatar da haka. Ya je har shagon da babansu yake ɗinki ya gani. Saboda kar wani ya zo wani da zance na yanda take.
Masha Allah.
To bayan wannan kisan sun kawo ƙorafe ƙorafe na cewa musamman ita wannan yarinya ta ce magana, sun magana cewa ba su da kayan sawa sutura.
An kwashe.
To gaskiya
‘Yan bin bashi sun je sun kwashe.
to kuma take jan hankali.
Eh, ba daidai ba ne abin da suka yi laifi ne. Sun yi trespass kuma sun yi sata. Da za a kai su kuma kotu kuma sai reshe ya juye da mujiya.
To akwai wata wadda mai aiki ce a asibitin Murtala ta aiko musu da kaya, ita ma. Ta aiko da kayan sawa nan gidan Radio Freedom, ‘ya'yanta ne ma suka kawo.
Na'am.
Akwai wasu su ma wani yaro ya zo daga Rijiyar Lemo, ya ce yayarsa ce ta aiko shi da ‘yan uwansa, ya kawo musu kaya. Akwai wata, wato ba na so ne in faɗi suna saboda yara ne su ma suka ce ba sani ba ko iyayen nasu sun yadda a faɗi sunansu ko ba su yadda ba.
Na'am.
Kamar duk da haka dai sun saka min sunan na faɗa, ko ta daga Ɗorayi Ciranci, su ma da Allah sun aiko da kaya suka ce a bawa yaran nan. Ɗanta Al'amin shine ya kawo kayan. Abin da ya saka ta tabbatar cewa ya kawo sako.
Allah sarki. Ƙwarai.
Yawa shi yasa na riƙe sunansa, nace ya kamata na rubuta suna don ta tabbatar cewa ya kawo.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ya kawo kaya a babban leda baka.
Na'am.
Da yake yawanci sa kayan tun daga gate ne, ni ma ba sa iso min nan.
Ba kya sanin waye da waye.
Shi yasa gwanda a tabbatar cewa kayan nan sun zo, to aka kawo kaya set 10 da mayafi guda 2 da hijabi guda 1.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu ga kaya nan an ba su. Sannan kuma akwai wanda suka kawo kayan mata set 3 su ma da omo guda 1. Akwai wanda suka kawo kaya a wata bakan leda su ma set 3 da mayafi guda 1.
Masha Allah.
Akwai wanda suka kawo musu kaya a wata leda ruwan madara. Ita ma an kawo kaya set 6, mayafi guda 2 da kuma har su har da ma'an waya. Ta aiko da shi.
Lallai ‘yan gata.
Kuma yaran yamma budurwa ce, dan kayan daidai da su ya karɓa, kuma ta aiko musu har da irin kayan ciki ɗin nan wanda waya ta haɗa musu, har da ɗan skirt ɗinsu ba English waist ta haɗa kaya ko masu kyau.
Allah sarki. Allah ya saka da alheri. Da kyau.
Dukkan wanda suka kayan nan ba da ya kawo kaya wanda zaki ce bijar kowa.
Sun ji jiki.
A'a, alhamdulillah. Akwai wanda suka kawo musu kaya set 3 aka aiko musu da shi. Akwai wanda ya aiko da shi ma kaya set 6, wata akwai Hauwa da kuma Aisha ta kwarata.
To fa.
Eh, abin da suka ce ko in faɗa ba a san su ba ne tunda ba su faɗi su kan nan ɗinsu ba.
Eh.
Eh, to su ma ya da ƙanwa ne suka haɗa.
Ɗaya budurwa ta ce Ubangiji Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Hawwa'u kenan.
Amin. Allah sarki.
Kulin Jidda. Ya aka ce in faɗi na ƙarya ko na gaskiya.
Tuwo da gudansa.
Masu sunan wayayyu ne.
Haka ne.
Eh, to ita kuma Aishan tana da mai gida, ta ce to ita kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Ubangiji Allah ya kaɗe su daga dukkan sharrin ɗa namiji.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya tsakanin.
Amin ya Allah. To a nan ne kuma zan ce kin san na gaya miki.
Kwarai.
Akwai wata ita ma baba ta ba da garin ɗan wake.
Da yaji.
Da hadda kan wadda za a haɗa. A dama shi haɗaɗɗe ne. Kuma ita ma Allah dai ya ba mu ikon zuciyar son kyautatawa.
Amin.
Idan kin taimaka mata ita ma tana so. Ɗan adaddokar da take te cinikinta te sana'arta ta neman kuɗinta abin da ya alhamdulillah, amma da ta ji halin da suke ciki a matsayinta na uwa kaka ta ce to ita dai gashi ko ba yawa ga guda uku nan a kawo musu. Na ce ai alheri baya kaɗan baya yawa, haka wani babban mutum ya taɓa gaya min, kuma na ɗauke shi na saka a zuciyata. Alheri baya kaɗan baya yawa, duk sanda kake da dama kai abin da za ka iya.
Alhamdulillah, mai yawan kenan barista, kin ga banda wannan garin dan waken da suka samu ga ta nan da suka zo muka je gurin mutumin nan kafin ranar da za mu yi shirin nan. A rana akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya hana idansa bacci. Ya ji ya damu, ya aiko musu da doya guda ɗaya, ya ba su da taliya guda shida. Ita suka fara habji da ita.
To.
Akwai wanda ya kawo musu kuɗi cash nan gidan Radio Freedom. Wannan kuɗin shi na fara ba su, nace a je a yi cefane a ɗan canja miya a shakata.
Sun fi dala wahala ai yanzu. Su sun fi dala wuya.
Kazalika akwai wanda ya yi ta hannun mutaka, kuma ni uncle ɗin ƙawata ne. Akwai kwanaki na yi koka a nan cewa ƙawata ta rasu, aminiyata.
Allah sarki.
To kanin uncle ɗinta ne.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Eh, to saboda haka shi ma ya aiko musu da shinkafa, ya kuma aiko musu da kuɗi ta akawun ɗina.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma duk yanzu za su yi habzi da kuɗaɗensu da kayayyakinsu.
Kuma sai gashi shi ma wannan Malam Abdurrahim.
Mm.
Shi ma ya yi kafa da kafa ya zo ya nemi wayata, ya sa aka kira ni muka yi magana da shi. Ya ce to wannan kuɗin haya da suka ce wannan watan da muka shiga shi zai ƙare. To insha Allahu ta'ala shi dai wannan abin masa zai biya. Kuma ya ɗauki nauyi ya ce in Allah ya dakan watan ya ƙare nan da a yau ɗin nan ma ya ce in Allah ya da zai ba da wannan kuɗi ₦75,000 dai an gaya masa ɗakuna biyu. Na ce su sun ce ma ko ɗaki ɗaya ne an yi ƙarin haya ya isa. To dai alƙawarin zai ba da kuɗin amma ban sani ba biyun zai haɗa ɗayan zai biya, amma dai ɓangaren haya ya ce don Allah a ban masa zai bayar.
To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma da duk waɗanda suka shiga suka tallafa, Allah saka masa. Baba Jibo, ka ji abubuwan da ta goma shan arziki da yaran nan suka samu.
Amin, amin. Gaskiya ne.
Na tabbata akwai waɗanda ma suka zo daga nan asib ƙofar Wambai, matasa ne suka zo suka kira ni a waya, su ma sun zo Freedom Radio ba su same ni ba.
Mm.
Shi kansa wannan a Abdulrahman ya zo nan Freedom Radio, a nan aka bashi nambar wayar barista Badi Abdullahi Masu ranar ya zo ni ba na nan, eh, aka bashi nambar wayar ki.
Mm.
Amma shi akwai wanda kuma ya zo nan alal misali Freedom Radio, matasa ne su, sun samu nambar wayata. Aka ba su nambar wayata kai tsaye suka kira ni, suka ce sun ɗauki nauyin za su idan ta iya takalmin nan yadda ya kamata su za su sai mata kaya.
Allah sarki.
Ƴan ƙofar Wambai ne, za su sai mata kayan yin takalma ta ci gaba da yin takalmanta.
Eh. Allahu akbar.
Idan kuma bata iya ba, suna da shop a nan a ƙofar Wamban da suke koya wa yara matasa, za su je ta ƙara kwarar da ita ta koya, kuma sun yi alƙawarin za su samun mata kayayyakin da za ta ci gaba da yin wannan takalma, kuma in Allah ya har kasuwar da ta rinka siyarwa za su samu mata daidai bakin gwargwado don ta ciyar gaba da ciyar da ƙannanta ta riƙe su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kawo mafita.
To kazalika lalle ya kamata mu mika godiyarmu ta musamman ga ita kanta Hajiya Binta Nuraini wanda ta kawo a kwalaye na wato kayayyakin amfani a ƙarƙashin wato shi kansa gidauniya ta Jibinas Charitable Foundation, wanda ta kawo wannan kwali ta ce a danƙa wa wa'annan yara kowanne guda ɗaiɗai domin wato su kasance sun yi amfani da wa'annan kayayyaki na masarufi a gidajensu. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma abin da wannan wato gidauniya ta yi Allah ya sa su ɗauka a gidan aljanna. Muna godiya ƙwarai da wannan ƙungiya ta Juvenile Charitable Foundation. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan kuma kada Allah ya gaji da su abubuwan da suke yi ma wanda ba ta cikin wannan shiri ba, Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Kuma ana buƙatar irin waɗannan gidauniyoyi wanda ya kamata a ce suna tallafa, domin da a ce a cikin unguwanni akwai irin su da ba za a fito waje ana wato neman tallafi ba, musamman a ce ga yara ƙanana 'yan mata. Kuma a gaba akwai wanda suka turo da saƙon su suma har suka kai unguwar Ja'in suka danƙa ga gidan injiniya Ibrahim Babba Ja'in, wanda shine yake tace mana wannan sauti. Sun kai wannan sako na wato kayayyakin sawa, kuma hakika wayannan kayayyaki sun iso nan Freedom Radio an kuma danƙa sa hannun wayannan yara. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka wa duk wayanda suka ba da wayannan tallafi da alkhairi, kuma abin da suka yi Ubangiji Allah ya sa su ɗauka a gidan aljanna, inda suka cire allura Allah ya mai musu da garma.
Ubangiji Allah ya dubi bayansu, ya cire musu kunci na rayuwa, ya cire musu kunci a wato ranar mutuwa, ya kuma cire musu kunci a ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya sa abin da suka yi sun yi dan shi kuma Allah ya karɓa, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske domin wannan shiri da bazar su yake rawa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Amin.
Kwarai, ƙwarai.
Gaskiya sun samu tallafi ta sama ta ƙasa, kuma yanzu alhamdulillah a iya cewa dai wannan matsala sun fita daga cikin ta.
Labarin su yana da kiɗima hankali.
Insha Allah.
Allah ya yarda insha Allah.
Yanzu abin jira a gani shine kamar idan ita mahaifiyarsu ta ji ko an jiye mata, wato ya kamata a ce ta dawo ta zauna cikin iyalanta, cikin 'ya'yanta, dan su ma su ji dumin mahaifiyarsu, kuma wato wannan idan darasi ne ya zame mata darasi, kuma ta ci gaba da gudanar da sana'a ta yadda za ta dogara da kanta da ta ci gaba da kula kuma da iyalanta.
To yanzu ko gashi kun ji abubuwan da ku samu, kuma ga kaya nan da alal misali dai nake ganin ai kwa shekara ma kayan nan da shekaru kuna saka su, kuma kaya masu kyau. Me za ku ce wa mutanen da suka taimaka muku ko banda wanda suka taimaka muku da kuɗaɗen su da dukiyar su, banda wanda suka yi muku adda? Za ki fara cewa ke ce wadda kike ɗaukar nauyin kannan ki.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce wa mutane mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Gidan Freedom Radio mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi mutane, mun gode, mun gode. Ba abin da zan iya cewa yau farin ciki yau nake ciki, Allah ya yanke mana abin da yake damun mu a cikin zuciya. Mun gode, mun gode Anta Aisha, Allah saka da alkhairi, Barista Allah saka da alkhairi, Baba Jibo Allah saka da alkhairi, Allah isa a ɗore a haka, Allah yi musu tukuici da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Amin amin.
Na ga da 'yan uwan ma yau ta tafi.
Ai da ta ai dukkan su.
Eh, ga sunan gware kuwa.
To kefa?
Mun gode, Allah saka da alkhairi da taimakon nan, Allah ya ƙara azurta su da su taimaka wa mutane.
Amin ya Allah.
Allah yadda Allah ya fitar da mu da dukkan mutanen da suke cikin wannan abu. Allah ya fitar da su.
To me zaki ce ke nan gaba idan Allah ya hore miki ya zaki?
Allah ya zan yi fiye da hakan ma. Ni ma in Allah ya da yadda mu ma aka taimaka mana. Kuma mu ma nan gidan Freedom Radio muna yi musu godiya da yadda suka taimaka mana. Daga fita daga cikin wannan halin, Allah yadda Allah ya taimaka mana.
Na ga kina so ki kuka, kuka zaki ba murna zaki ba.
Ai saboda ina cikin farin ciki ne ga haka.
To Allah ya kawo na gasken mahaifiyarku ta fito.
Amin.
Amin.
Amin, mun gode.
To zo ya ki baby.
Ita ma yar kukan take yi ga sana.
Ita ba shi.
Mun gode, mun gode, Allah sa ku. Allah ya biya muku bukatu, komai kuke nema Allah ya ba ku.
Amin amin.
Amin. Shekarar ki nawa?
Mun gode. Shekara ta 9, Allah Allah mun gode.
Kina zuwa makaranta?
To me yake me ke so na ki ce akan mamanku?
Ina so ta dawo, Allah ya sa ta dawo.
Amin amin. To me zaka ce kai? Kai baka samu kaya bar ka ba kayan namiji. Amma ai za su ɗinka maka tunda sun samu kuɗi ko? To me zaka ce? Za ka yi godiya za ka yi an baku duk wannan kaya.
Mun gode.
Kuma zan baku kuɗi da yawa fa kuɗin naku.
Mun gode, Allah taka da alheri.
Amin ya Allah.
Kana zuwa makaranta?
Eh.
Ajin ka nawa a makaranta?
Biyu. Mun gode, Allah taka muku da alkhairi.
Amin ya
Amin. To Allah ya raya ka.
Amin.
In ka girma me kake so ka zama?
Ni kuɗi.
Mai kuɗi? Saboda me kake so ka zama mai kuɗi? Hmm? Me za ka so ka zama mai kuɗi?
Ina taimakon mutane.
Ka taimaka musu ka rinka ba su? Kai ba daɗi za ka ci ba, na ɗauka don ka ci kaji ne. Eh? To, na gode. Ina ganin Baba Jibo a wannan gabar za ka yi sallama da masu sauraro.
Jama'a mu yi ni lafiya.
To ba Hassa Badi Abdullahi Ma'az, da me za ki rufe mana wannan shirin na yau?
Duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah kai ka fi ƙarfin sa, kai mana maganin sa. Allah kar ka bar mu da iyawar mu, kar ka bar mu da wayan bayan Allah, mu wani lafiya.
To ni ma nan zan yi sallama, amma kafin na sallama ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma dukkanin al'umma wanda suka sa hannu suka ba da tallafi don rayuwar waɗannan yara da muka tattauna da su ta yi kyau. Muna godiya ta musamman musamman ga shi wannan Alhaji wanda yake mai hada-hadar man fetur ne, duk da bai yarda faɗi sunansa ba. Muna godiya, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa wannan niyya dai ta Allah ya dada wannan bewar Allah wato mahaifiyarsu, Allah ya sa ta ji cewa an biya mata wannan bashi na kotuna da kuma hannun 'yan sanda, ta dawo ga iyalinta. Kazalika abu na gaba wanda ya tallafa yake zai biya wa yaran nan haya, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kafin na rufe wannan shiri, domin muna gab da wato haɗa shirin, akwai wasu yara da suka zo su uku, ɗaya namiji da kuma wato biyu 'yan mata, an ɗauko su daga makaranta, mahaifiyarsu ta aiko su da katan ɗin wato abin ɗanɗano.
Wanda kukkulla shi yanda wato za a kai yan gidan gyaran hali da tarbiyya kowa ya samu, insha Allahu za a kai musu da Fatima da shi wato injiniya Ja'in da kuma ni Allah da za mu je mu danka wannan kaya ga hannun yan gidan gyaran hali da tarbiyya, wayanda kuma wato ta aiko da kuɗi domin ba su karɓi namba ta ba, amma sun karɓi account namba ta, ta kuma aiko da ₦10,000. Wannan ₦10,000 da ta aiko da ita ta shigo cikin account ɗina domin ya kamata in sanar mata, kuma insha Allahu za a danka ta ga wayannan yara. Allah ya saka wa duk wayanda suka yi wannan aikin alkhairi, Allah ya biya su da mafificin alkhairi. Madadin ita kanta Fatima Gambo Abubakar wadda ita hada hada wajen ɗaukar wannan sauti, sai injiniya Ibrahim Baffa Ja'in wanda ya tace min sautin. Ni Aisha Bello Mahmud nake muku fatan kasancewa lafiya. Bisalam.
99.5 FM.